Wannan dare Allah mai rahama mai jin kai sada mu da dukkanin alkhairin da yake ciki. Aka san haka kuma Allah ya kare mu da kare shi albarka annabi da alqur'ani. Ina yi wa lokacin musulmin duniya fatan alkhairi. Zan yi magana ga 'yan Nijar wanda suke zaune a ƙasar Cote d'Ivoire. Su ne zama wannan bidiyon. Ku taya ni da sharing da liking ya ƙetara ya yi doguwar tafiya wannan bidiyon. 'Yan Nijar mazamna ƙasar Cote d'Ivoire da magoya baya wanda muke tare da su na sojojin ƙasarmu Nijar da kuma wanda ba su goyon bayan sojojin Nijar. To muna so mu gaya ma wanda ba su goyon bayan sojojin Nijar ba lokacin siyasa ba ne. Su soji siyasa ma tsaida ta suka yi. Saboda su ba 'yan siyasa ba ne, ba siyasa ta kasu ba. Soji gyara ta kasu, ta kawo sojoji, kuma kowa san soji. Bai san soji siyasa ba, soji aiki ya zo. Duk daɗinka da soji, in dai ka ci amana ƙasa, soji ba ruwan shi da daɗinka da shi. Saboda aikin da ya zo, gyara ne ya zo, kuma tsaron ƙasa ya kashi.
How to start investing using artificial intelligence. Use Pocket AI.
Da ya zo, gyara ne ya zo, kuma tsaron ƙasa ya kashi. Abin da muke so da ku, muna so mu ƙara tunatar da ku ta cewa ƙasar wani ba ta zama ƙasarka. Duk daɗinta. Wannan ƙasa taka inda kakanninka suke, inda aka yi iyayenka, inda aka aihe ka, inda ka aihuwa, to nan ne gida kuma nan ne matabbatarka, ita ce ƙasarka. Duk arzikin da za ku yi a waje, to bai hiya maka ƙasarka daɗi. Arziki ba komai ba ne. Babu wani abu wanda zai fi ƙasarka idan kai mai son ƙasa ne. Amma in an kawo abu, an kawo hari, a samu wasu suna murna cewa sun ji daɗin abin da aka yi saboda abubuwa na siyasa. Soji sun ce muku su ba 'yan siyasa ba ne. Soji bai zo siyasa ba, ba siyasa ta kawo soji ba. Soji gyaran ƙasa ya zo. Idan aka ce an jingine siyasa, to duk wani ɗan siyasa aka ce aikin ƙasa ne, to kai ka tabbatar da cewa eh to wannan tunda magana ta ƙasa ce, kai ƙasa zaka ma. Idan aka yi abin alheri, ka fito ka bayyana alheri, kai farin ciki. Idan aka yi abin da kaga bai yi ba, ka fito ka faɗi abin da ka, amma kai tsakaninka ga Allah. Babu wani arziki da za ku samu a duniya, billahi lazi ku ji daɗin shi ko kuna ga kuna Cote d'Ivoire ko kana America ko kana Faransa, billahi lazi duk daɗin shi ya hiya maka a ce kana cikin ƙasarka arzikin nan ya same ka cikin ƴan uwanka. Yau ban mu fata wani abu ya samu wani ɗan Nijar, ba ma ɗan Nijar ba, ko wanda ba ɗan Nijar ba ma a wani wuri. Yau in Allah ya kawo wata kaddara, mutum yau wani rikici ya tashi, kana ganin dukiyar, kana ganin iyalin, kowa na ta kanshi. In Allah baka damar ɗaukar iyalinka ba, shine zaka yi wa Allah godiya. Dukiya ba komai ce ba, Allah ya iya baka wata. Amma saboda wani samun wani wuri, karkare na muhari. Ku riƙa jin tsoron Allah. Ku riƙa jin tsoron Allah. Nijar ta ma ɗanta komai. Wallahi Nijar ta ma ɗanta komai. Nijar asali ma ta kama ɗanta zaman lahiya, ta kama ɗanta tarbiyya, ta kama ɗanta duk abin da yake so. Kawai abu ne ya same mu na lokaci na 'yan demokrasiya da uwayen gidansu wanda suka kama lalan cikin ƙasa. Su suka kama mu duk wani fitintunu da ake kawo. 'Yan siyasa ne suka kama, kuma zargi kowa mu zargi 'yan siyasa. Duk su suka kawo wani abubuwan. To amma tun da zan zo za a gyara, an ce wannan gyara ne na ƙasa, zancen ƙasa ne ba zancen siyasa ba ne. Dan Allah dan Annabi a jingine siyasa a tai a ma ƙasa aiki. In ba za ka iya yin faɗi ba, ba ka iya faɗin alheri, to kai shiru da bakinka. In ka san za ka faɗi alheri, mu a 'yan Nijar fa, wallahi ɗan Nijar inda yake gabas da ɗan Nijar da inda yake kudu, yamma, da wanda yake arewa da wanda yake kudu, mu wallahi ba mu fata wani a ce ya samu wani abu, wani abu ya samu ɗan Nijar ko a ina yake. To wannan mu shine kishin mu, mu babban baƙin cikin mu. A ce an kamo mu hari har an kashe mu soji ko an kashe mu wani ɗan Nijar, mu shine babban baƙin cikin mu. Amma yau wannan sojoji, in za ku yi tsakaninku ga Allah, za ku tsakani fi sabilillahi, ku dubi Allah kar ku dubi kowa, kun san ku dubi Allah kar ku dubi kowa, kun san dai sojoji sun kawo abin da wasu 'yan siyasa ba su saba su kashi. Babu wani ɗan siyasan da ya kwana a Nijar ya tashi, dukkanin su gabaki ɗayansu wanda za su iya yin wani abubuwan da aka yi. Mutane ɗiyanku ne, yayyinku ne, uwayenku ne sun tallata ransu.
Duk sun amsu wani abin da ya kamata a amsu wanda an zalunce ku. Allah ya sani. Allah ya ka lokaci ku juya ma Allah baya saboda kiyayya ta siyasa, saboda san zuciya. To billahi lazi, a wannan tahiyar duk wanda ya san yana da kishi na siyasa ma, to ka ajiye kishinka na siyasa, ka komo ka gina ƙasarka. Wannan abin da aka kawo, wai ni menene sa kake son 'yan siyasa? Kana son ɗan siyasa ne dan kawai ɗan siyasan ka ga wannan ke so ya hau mulki, shi ne baka fata ya maka komi ko ya ma ƙasa komi ko a ƙaru a ce shi yayi. A kai gurin ka kawai a ce naka ne hau, shine burgewa. To wannan ba siyasa bace. Billahi lazi, da ake cewa wani litar ɗina ne, wani gwani ne a siyasa, yau ana so a ga gwanin naka ya hudda ƙasa daga cikin halin da take ciki, an buɗe kamfanoni, ga asibiti, ga wuta, ga ruwa, ga komi, ga ƙasa, kuɗi ya da wadatu, 'yan ƙasa suna cikin ƙasa, shine zaka buga gaba kai magana. Amma daga cikin waɗannan abubuwan babu wani ɗan siyasan da ya samu wani abu. Ina suke? Arzikin da kake mata maka da shi, shi kanshi ma bai ƙaru da shi ba, barantana kai ya samu maka haƙƙinka. Sai tsabar doka, zahin doka na banzar wai ana mutane magana, kuma an ce demokrasiya ce. Jama'a, wa'annan bayan Allah sojojin, idan ba ku ce musu ba Allah Ubangiji ya kare su, to ku shiru da bakin kuma kar ku zage su, dan zagin su yana iya cutar da rayuwa. Saboda shekara 60 tun kakanninku ake ta gwagwarmaya akan halin da muke ciki, muna ta yawo a duniya. Yanzu inda daɗi kai yanzu kun ƙetara ku ta Cote d'Ivoire, in ƙasar da kamfanoni 'yan siyasa sun tsaya sun gina ƙasar, su da suka daɗe suna mulkin ta, in sun da daɗi kun sun samar da komai cikin ƙasa, kun ƙetare ku ta wani wuri. To dan Allah, dan Allah, ba maganar siyasa ba ce. Dan wajen Bazoum ka so Bazoum ɗinka, dan wajen Muhammadu Isu so dan wajen Muhammadu Isu so shi, dan wajen Mamman Usman ya so shi. Ba magana sa bace ake yanzu, magana ce ta ƙasa. In aka ce magana ƙasa kwa, to magana ƙasa duk ta rushe wani abu da ake ciki. Da suka rushe magana siyasa, dan kan wani cece ku ce zo ku zo ne mu tayi gabaki ɗaya mu haɗu mu tayi mu ma ƙasa aiki kawai kamun lokacin ita siyasar ta dawo. Me yasa kuke da irin wannan abubuwan naku? Wannan guntuwar nasiha ce ga mai hankali. Wassalam, salamu alaikum. Yau in muka tsaya muka duba abin da ba mu da su da a hannu, yanzu suna hannunmu, sai mu yi ma Allah godiya. Muna da uranium bai hannunmu, sai abin da aka dama da mu. Muna da zinare, sai abin da aka dama da mu. Muna da wuta Nigelec, sai abin da aka dama da mu. Muna da CNSP, gidan ruwa, sai abin da aka dama da mu. Wannan dukkan bassa hannunmu. Abubuwa daban-daban daban kusan guda bakwai wanda an maido su hannu, an maido su cikin ƙasa, sun zama na 'yan ƙasa. Idan wa'annan mutanen da wanda ba su isa ba su kawo wannan abubuwan, za su yi sanadiyar rasuwarsu ko kuma sanadiyar rashin kawar da su daga mulki. Amma yau mutanen da suka zo suka tsaya suka yi tsayin daka suka ce su sun amso wannan abin. Amma maimakon mu je mu taya su da addu'a, a sai mun tafi kawai muna baƙaƙin ɗimuwa, an ka hari wani na murna, an ka hari Nijar, an kashe maka ɗan uwanka, me ribarka? Saboda san mutum guda ɗaya tak. Kuma mutumin nan naka ba zage shi ba kai, ba cin mutunci shi ba kai, ba hana shi takara ba kai. A'a, a ajiye wannan abin, gyara muke so mu daidaita ƙasar mu. Lokaci yana zuwa lokacin da za a mai da siyasa, a zo a yi siyasa, amma za a yi siyasa wadda za ta gyara mu ne. Wannan mutum idan baka gode ma Allah baka gode musu, to wane ne zaka je ka gode ma? To ko iyayenka baka gode musu irin wannan abin. In dai baka iya godiya ba irin wannan abin da aka maka, to billahi allazi la ilaha illa iyayenka ma ba za ka yi musu godiya ba, saboda ba za ka gode ma Allah ba a dukkan wannan abu. Kai ka san dai wannan abin da aka jagorancin Allah ne, kuma su wa'annan bayan Allah ne suka yi wannan, Allah ne.